'Yan sandan jihohi ba ma buƙatar su. Ka fuskanta? A wannan zaman da muke na Najeriya, babu wani mutum da zai kirkiri police. Daga section 214, 215, 216, duka maganar police aka ringa yi. Wannan ba zai haifa ɗan Najeriya ɗa mai ido ba. Section 214 ne na Nigerian Constitution ya ce ko ya shafi Nigerian police, dole an sai an tabbatar da 'yan sanda na Najeriya, kuma sunansu Nigerian Police Force, kuma ba wani ɓangare ko wata gwamnati ko wani wannan da zai kirkiro wani su 'yan sandan da sunan su 'yan sandan Najeriya ne, babu wannan. Ni ban yarda da wannan harka, wannan community policing ba, wallahi ba ya kara komai ba. Ai sai da aka fara yin tsaron ya lalace.
Shi community police din.
Ina gaya maka, ai mu muna yin abu ne blindly.
GMN Hausa, labaran gaskiya daga bakin al'umma.
'Yan sandan jihohi ba ma buƙatar su. Ka fuskanta? A wannan zaman da muke na Najeriya. Kuma wannan proliferation na security network da su 'yan sanda, wai jiha ma za ta zo, wannan ya yi neighborhood, wannan ya yi Karota, wannan ya yi Hisba, in ka je waye ya je kaza, za ka yi suna ta fito da abubuwa. Harka ce ta siyasa, irin abubuwa ne na je kana yi ka. Wato the main abin ba kai ba, abin da ya fi muhimmancin ka kasa yi, tsoro ma kake yi, kana ta kawo wasu hujjoji, to abin ba zai kyautata ba. Ko federal government abin da ya cuce ta ke da shi ta kasa gyara 'yan sanda.
Ita gwamnatin tarayya.
Fe yawa, eh, shi sa ta kasa gyara 'yan sanda. Ka fuskanta ko? Akwai abin da aka ce gashi yi kaza, gwamnatin 'yan sandan nan za a ɗibi kaza duk shekara, za a siya ba su training kaza, za a gina kaza, za a sai kayan aiki kaza. Duk da komai wannan shirye-shiryen, sai ta dumping ɗin wannan abu, ta ƙi amfani da wannan abu. Ta fi so ta je ta ringa ƙirƙiro wasu abubuwan, a ringa 'yan Najeriya magana kaman ana yin wani abu, ana yin wani tsaro wani abu, alhalin ba komai ake wa tsaro ba. Ka fahimta? 'Yan sandan nan, yadda uniform ɗin nan da ka saba ganin su shine, kayan aiki nan shine, gurin zaman nan shine, police na babara ɗin nan shine, police station ɗin nan su ne, komai tire da ka san su shine dai, bai canza ba. Yawan su ɗin nan duk, wato wani abu ne ma, ko duk shekara ma dan sandan Najeriya raguwa yake. Kuma ba ma fa yanzu in shekara nan 100,000 ne ko, next year zai koma 80,000.
Tunda akwai wanda za su yi
za su yi ta ritaya, wani kuma zai mutu a bayan aiki, akan kan aiki duka. Wanda ya kamata a ce duk wata shekara akwai number of people da kake ɗauka 'yan sanda.
Ake Suke replace na
To duk ba zai ba. Sai dai ringa fito da abubuwa da yawa, shine EFCC, shine ICPC, shine National Drug Law Enforcement Agency, shine menene, shine suna nan sun fi guda 30 da wanda ya je ɗebo.
Kuma kishiyoyi ne ga 'yan sanda.
Yawa, eh, haka kai ka kasa gyara abin da yake mai muhimmancin, wanda komai yana da komai, kawai gyara shi za su ba ma wannan gyara shi za ka yi ba, ruguje shi ma kake. To kaga ai wannan haka ina bin ko wannan na ji mutane suna ta complain, ai su ba su ga wannan neighborhood watch din suke yi. Lokacin da aka zo, ina ji ka tambaye ni anan wai me na ce ba abin da za su, ba abin da za su.
Su wannan neighborhood.
Neighborhood ba abin da za su.
To walala ba haka ne yasa idan aka ba su dama suka kirkiro 'yan sanda nasu, wala za su yi abin da su ake tunani?
Kamar ba na faɗa maka ba, ai lokacin da ka je ka ce wa ɗan siyasa irin wannan ya je ya kirkiro abu, ka san me zai yi? Kawai zai ringa ɗebo mutane da suka yi masa wahala a siyasa ne ya ci zaɓe. To kai sanata, wani kawo mutum 10, wani ka irin yan daban nan fa da suke musu ne wasu suke riƙe ko kara da gari ko ringa ɗebowa.
sai ya Ana rabon vacancy.
Eh, yawa, eh, ni kaga ku kawo kaza, an ban mutum 10. Ba fa wasu mutane irin masu nagarta zai zo waro ba.
Wanda suka je aji suka yi karatu,
yawa, suka yi karatu, suke da kyakkyawan rayuwa, suke da kyakkyawan tarbiyya, ba fa su zai ɗebo ba. Kuma zai je ɗebo su, kuma ya ringa ba su wani ɗan albashi ya naira 50,000, ya ringa aiko na ni ƙoƙari ma a can jihar can naira 30,000 ake. Haka za ka gani kawai irin abin nan na je
kana ma a zo ma a kasa biyan sa albashin, a ce kasa, a ce jiha babu kuɗi.
Jiha je kana yi kaɗin nan, duk irin wannan ba zai fa abin arziki ba. Kuma bari faɗa haka, ko ɗazu na ji PRO na police yana faɗin magana, wani magana wannan community police, wayan za a ɗiba 'yan sanda ya ja ɗiba daga wannan al'umma.
Community policing.
To wallahi bari faɗa maka wannan magana, ko in kai kallo da ibn Najeriya fa ake magana, Nigerian police ake magana fa, wallahi in kai tsam da idon, wallahi wannan abin shirme ne. Saboda bari faɗa maka wata magana wani Musa fa, ka san me? Ka ga wannan kuɗin, wallahi in banda muna da jami'an tsaro da suke za a kai su ko ina, ko dan arewa bai sai je wannan gurin ba.
Shine magana da zan yi. Akwai a cikin kalubalen an yi magana muna da bambancin ra'ayi na siyasa.
Muna da bambancin ra'ayi na addini, muna da bambancin ra'ayi na ma iya cewa jinsi da yare da mazauni, wanda duk in aka kirkiro wannan 'yan sandan jihohin, dukkaninsu za su yi tasiri A waɗannan abubuwan duk da aka lissafa.
a wannan abubuwan ba. Yanzu lokacin da ɗan sandan yake da kwarjini ko lokacin da fa ake ɗebo mutane ne da gurare daban-daban fa, a ɗebo daga Sokoto, a ɗebo daga Delta, a ɗebo, kowa za a gan shi.
Na Sokoto a gan shi, Niger Delta, na Niger Delta
Yawa, amma kana ɗebo 'yan sanda, mutanen ka ne daman shirman nan za ku je ku ta yi. Ni ban yarda da wannan harka, wannan community policing ba, wallahi ba ya ƙara komai ba. Ai sai da aka fara yin tsarin ya lalace.
Shi community police din.
Ina gaya maka, ai mu muna yin abu ne blindly. Yanzu bari faɗa maka wata, ka je ka ɗebo mutumin da yake wannan lasi a wata unguwa, wannan ya yake da suna, wata unguwa, ka je ka ɗebo shi, kwama calan nan fa wanda ake jin tsoro a unguwan nan, shi ma zai ringa jin tsoro, yana kaku kaku kai kaza a ga laifinsa kan menene, duk a nan zai abu a je a narke. Idan ka je kudu daman sai mana to kai baka da kowa a gurin, ɗan sandan ma ɗan gurin ne, ya wani da wani kare ka? Babu. Ya kamata a ce ko ɗan sanda daga ko ina ake ɗebo shi, ko ina, ya zama yana da experience, yana da wayewa. Shi sa zaka je ka samu 'yan sanda wani da aka je ka same shi ko zai ga ya ji wata ƙasa ma ya yi aikin ya, in ka ji labaran da zaka ringa ji ko shuru zaka yi kawai kana kallon sa kawai yana faɗa ma abin da ma baka taɓa jin sa ba. Amma irin wannan abin nan da muke yi, wannan gangancin da muke yi, ko lokaci ɗaya sai mu canza, lokaci ɗaya mu ɗauko kaza, ai kaza kaza ne, tsarin ne an kasa kyautata shi sa muke ta wannan abin nan ɗin.
Kuma a wancan batu da kai, barista, akwai wanda shi ma ya yi wani dogon sharhi, ya rubutu na cewa yanda siyasa take taka gagarumar gudunmawa a rayuwar al'umma, musamman ma ya ba da misali da jihar Kano. Idan aka ƙirƙiri 'yan sandan jihohin, to kusan kowane gwamna in ya zo da tenuwarsa da sababbin jami'an tsaro yana gama tenuwarsa.
Ai bari in faɗa ma Jan hula ma ya saka barin sa ma.
A to ai misali akwai
Alal misali, ni na faɗa na ƙara, wallahi.
Ba jar hular bace misali.
Wallahi tallahi za ka gasa jan hula. Ina ga maka wannan magana saboda ai an mun taɓa shiga wani lokaci da kowa duk wanda yake so ya samu wani abu gwamnati ko sai an sa mai wannan jan hula. To za ka gani ai mu ba mu da mu da siyasa ko, amma ina ga ma an kai ga wannan matsayin kaman kanan nan ko in ta zo ko wallahi abin sai ka ga ya juye ya zama wani abu ma da za ka yi mamaki ma.
Sai zamanto kowace
Kuma yanzu da za a ce da 'yan sandan gwamnoni jihohi ko da wannan takwas ɗin za a gansu a kanta.
Wato wata alama da take nuna Taswira ta wani Ta wani jagora.
Takwas. Takwas. Eh, takwas takwas ɗin za a gansu da ɗan
Eh to ni dai ban sani ba ko takwas ɗin ce ko kuma
To takwas ce ai, takwas ce a kwance.
To Kai ne ka ganta a kwance.
Ka gane? Yau wato Ya za ka yi ta ganin wannan kwamata da an muna abun namu yana wuce ka'ida ne. Ni ban yadda ya kamata
Wanda a ka'ida ta aiki babu ruwanka da wani bangaranci ko wani nuna wani wane ne ya ɗauke ka aiki ko ma wane ne aiki aka ɗauke ka dan ƙasa ka yi wa al'umma hidima.
Yau wato abin da ya kamata a ringa yi kenan, dan sanda ya zama neutral, ba ruwan shi da wani addini ko wata mashaba ko wani ɓangaren addini ko wani sashen mutane. Ko ai da mun training din da aka mai kenan, ba ruwansa matsayinka, ba ruwansa a jinsin ka, yarenka, menene duka. In ka kalli police a ba abin da ya dan haɗa na sanda da training ɗinsa da wani ne, kawai shi ya zo ya tabbatar maka dokar ƙasa ne. In ka bi ta ka zauna lafiya, baka da matsala da shi. In baka bi ta ba ko kowa ya kai zai farma. Abin da aka yi training kenan. Amma kana zuwa ka zo har wani ɗan sanda ma sai ya zo ya ware ma wai shi ga ɓangaren addini ma da yake ɓangare ma a cikin musulunci ma ya ware wani kawai haka. Kaga idan ya zo kaga bai ma adalci ba kenan. Sai
Wanda in ya kama ka da laifi ya ji kai dan wani ɓangare ne ba dan ɓangaren sa ba.
Yawwa, to ka shiga uku.
Sai igiya ta yi saura ake cewa ko
Sai giya ta saura. Wallahi to shine da abun mu shiga wannan topic din mu na yau.
To, barista, Na kafin mu je topic din namu, ai tunda ka buɗe wannan fage, mu karkare shi sai mu koma. A baya ka faɗi wasu cewa kamar a yadda tsari yake na dokar ƙasa da shi yadda aka tsara shi wannan sashi na dokar aikin 'yan sanda a cikin kundin tsarin mulkin ƙasa, abu ne da kamar wuya lokaci guda a canza shi a ce shugaban ƙasa ya iya gabatar da wannan ƙuduri nasa na kafa 'yan sandan jihohi.
Gaskiya ne, ba zai yi ba. Ai single handedly section 214 ne na Nigerian Constitution ya ce ko ya shafi Nigerian Police, dole an sai an tabbatar da 'yan sanda na Najeriya, kuma sunansu Nigerian Police Force, kuma ba wani ɓangare ko wata gwamnati ko wani wannan da zai kirkiro wani su 'yan sandan da sunan su 'yan sandan Najeriya ne. Babu wannan, babu wani mutum da zai kirkiri police. Daga section 214, 215, 216 duka maganar police aka ringa yi.
To amma barista, yanzu a matsayinsa na shi wanda yake shugaba, kamar a iya cewa yana da ƙarfin ikon da zai iya sanya waɗancan cibiyoyi guda biyu na majalisar dattawa da na majalisar wakilai su yi wani abu.
Wai a can sama a je a gama?
Ya misali nake kawowa, tunda dole a karan kansa ba zai iya yi wa shi wannan constitution din kwaskwarima ba, waccan sidira ta aikin 'yan sanda. Yanzu kana gani akwai wani abu da zai iya yi ya kawo waɗancan zauruka a gyara ita waccan doka, ya zama to cewa shugaban ƙasar ya samu damar aiwatar da wannan
Ai in kai amending din constitution, to sai a dawo kuma ai akwai wani majority, yawan mutanen da za a samu daga upper house ko lower house ko sai su je su kawo wannan kada kuri'a akan wannan, su supporting din wannan motion din. Sai kuma abu fa jihohi kowanne fa a zo a ringa wannan magana, kowace House of Assembly na state su kada kuri'a akan wannan maganar, cewar sai an samu abun nan tusan na muta wannan jihohi, wannan na jihohi 36 nan sun yadda tukunna za a dawo fa. Shi ma bayan haka ina ji akwai wasu ka'idojin ma da section 19 ya faɗa haka, tukunna za a zo fa a game da wannan abun fa.
To amma wasu barista suna gani wai kamar an ɗauko hanyar haka, shi yasa suke zargin cewa gwamnatin tana ƙoƙarin maida wato ƙasar mai cin mai gashin iko a ƙarƙashin jam'iyya guda ɗaya.
Ba ka so su ta kawo tsarin da
idan suka samu wannan tsarin kuma dukkan 'yan gwamnonin a ƙarƙashin gwamnatin take, ba za a iya miƙa musu wannan ƙuduri ba, su kuma su je su miƙa wa jihohinsu kawai a yi abin da ake so har a zo a tabbatar da
Wallahi nake gama ko hakan ne ko mutane na da suka an farga za a fara kawo su mugayen tsarurruka ko wallahi mutane za su farga, za su gane me ake ciki. Ai yanzu har yanzu mutane ba su gano mai ba. Shi da Tinubu yana kawo tsare mai da Najeriya one party state ko so za ta zama, ya kawo tsarin da duk zai wuce. To daga sun fara ganin an fara kawo nan tsarin ko hankalinsu zai dawo jikinsu su gane me ake ciki, saboda ai ne wannan ba zai haifa ɗan Najeriya ɗa mai ido ba.
Amma a yanda su maganganun suke, suna gani cewa ma fa barista, kafin karewar wa'adin wannan zangon mulkin za a iya tabbatar da wannan tsari na 'yan sandan jihohi.
Ai yanzu shi Tinubu yanzu ai ba wani tsari da zai kawo sabo, ai ta wuce, sai dai tsarin cin zaɓe kuma.
To.
Eh, yawa, sai dai tsarin cin zaɓe. Ai yanzu cin zaɓe yake magana. Yanzu yana can yana buga da ADC da BD da PDP da waye, ka gane?
To barista, ba ajiye wannan batu, kar mu shiga layin Tunda ba batu muke na siyasa.
Yawa. Yawa, ba mu ruwan mu da wannan. Yawa, ba mu ruwan mu da wannan.
Labaran gaskiya daga GMN Hausa, tashar al'umma.